Wannan lokacin da zai yi shuka, to zai zan aminci ga wannan shuka daga kowane aibi, babu tsutsa kuma babu fara ko babu wani fari. Kuma yake sami'na hu min thiqatin wa jurriba hawji da kadhalika min tawfir al-furqati. Eh. In zai fara shuka yake yi. A'a, in ka fara daga farko shi kenan kamin abin nan.
A zai buhuwa a tofa a yi rubutu a dame.
A cewa an kai a karanta, har ya karanta.
Tambayin malamin Yake cewa shin a irin ana iya karantawa tofa ko ba?
Wace? A'a, ya haɗu ya karanta kawai kamin ya fara abin lokacin da zai fara. Kamar in za ka fara aiki ka ce bismillah, ai ka ga ba ci gaba za ka yi ba.
To lokacin da zai ce bismillah sai ya yi taron, sai ya jefa irin cikin ramin sai ya karanta wannan layi.
To kuma shi ne gona ne in ya fara ba ya riƙe zuwa ba.
Ba zai dace ne. To shi da zai dace
Sai ya fara abin nan kenan. Bayan haka nan ai sai.
Ko zuwa rubuta da yake da a wuce.
Ya fara, eh. Ci gaba. Wannan cikin abin nan ne. Ko kuma wasu zai hito.
Cewa kar mutum ya ce ya yi shuka, ban fahimta ba sosai.
Eh, wato kamar abin nan.
Balarabe.
Balarabe ba Bahaushe ba. Allah shi ne zare. Kai kuma abin nan hari. Mai noma.
To har yanzu kawai zan ce mai noma ne kawai ba zan
A'a, da Hausa ya halatta ka ce mai shuka.
Ko ba haushen ka Balarabe ake ko za mu ce ko sannan.
Allah ya ce nahnu zari'un. Bal nahnu zari'un. Am antum tazra'unahu am nahnu zari'un.
لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون.
Law nasha'u laja'alnahu hutaman, da mun so sai mu mai wato wannan ciyawa ko wannan abincin nan da kun ka shuka, da mun so sai mu mai shi abin nan busacce, nabatan yabisan, tsirarre wanda ya bushe, la habba fi, babu kaya gare shi. Fazaltum, sannan ku yi tafakkahuna, kuna abin nan, kuna mamaki, yaya an kai bana an hana mana, an yi fari, an yi abin nan, wa kowa ya rikice, wasu tashi daga garin su zuwa wata ƙasa. Da mun so haka na za mu yi muku. To ci gaba.
إنا لمغرمون.
Ku ɗora cewa inna la mughramun, mu an yi mana tara, domin an amshe mana abinci, domin tara ce. Abin da za su can amshe. Kun fahimta ko? Bal nahnu mahrumun.
نحن محرومون.
Ba ma tara an kai muna ba, domin an yi ma tara ana bari ka da wani abu. Wato an hana muna kawai, mamnu'una an rizqana, an hana muna abinci, saboda haka sai mu tashi koma wani wuri.
أفرأيتم الماء الذي تشربون.
Kuma kun ga ruwan nan da kun ka ɗora sha lokacin da kuke duniya, a antum
أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟
A antum anzaltumuhu min al-muzni, shin ku ne kun ka saukar da ruwan nan daga girgije? Am nahnu al-munzilun, ko mu ne masu saukar da shi? Allah a ce kenan, Allah kai ne ka saukar da shi, saboda ikrari bai musu amfani. Allah tsare ne. Law nasha'u.
لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Law nasha'u, da mun so, ja'alnahu ujajan, da mun maishe shi ruwan gishiri wanda yake ba shi wa a sha. Falawla tashkurun, dan ba ku godiya da mun kamar shi ruwan zaki daɗi kun kai ta sha. A to ko sannan cikin wuta ne.
Ake
Wato ba magana, Allah sauƙaƙe. Afara'aytum an-nar allati
أفرأيتم النار التي تورون. أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟
To ara Ara'aytum, kuma kun ga afara'aytum an-nar allati turun, shin kun ga wuta wannan da kuke hurawa, wal ku da kasu ku buga abin nan kasu ya tashi ko hura wuta, domin abin nan kuka juna min ash-shajar al-akhdar, wanda yake kuna fidda ita daga abin nan ice kore kore, domin abin ice tun fashi ya da shi ake yi, mu kuma muna yi da kara, ko ba haka ba? A antum an shatun shajarata, ku ne kun ka kakai halittar da itanyarta kalmar wal afar, amma halal muslimin, ko mu ne mun ka kakata? Kun san marha jirga afar abin da tun fashiya. To nahnu khalaqana ja'alnaha.
جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين.
Nahnu ja'alnaha tazkiratan, mu ne mun ka sanya wannan wutan nan da kuke tsaskawa da abin nan da burface, mun ka mai sai ta tazkiratan, wa'azi linari jahannama wannan da kuke cikin yanzu, wa mata'an, kuma sabban jin daɗi lil muqwin, ga matafa cikin dare, abin nan su yi tafiya cikin zafi. Yuqiduna hadin layl, in dare yayi su hura wuta, li tahar da su ba dan namun daji su gudu. Wa ya ta bin dalu ila gairi zalika, kuma in an hura da shi abin nan wanda ya kace in ya tsinka wuta ya shiryu ila gairi zalika, da wani abu da wasu abubuwa da ne manafin abubuwan amfani. Wa da karal muqim ya ambaci matafa kadaliba kadali wa dhikrul muqim tagalibun, wato cewa su zama mai amfani ga matafa to rinjayarwa ne. Wal muqimuna kazalika, har ma waɗanda aka zaune gida su ma suna jin daɗi. Ya kamata una da suna jin daɗi na aqwal aqu kuwa, wato ya shiga daji, ai faru bil quwa bil qasri wal madana ta quwa al faqar, ko mutum ya yi tafiya da fata kaf, wato wuri fako, wa huwa mufaritun la nabata fiha wala ma, shine mutum ya tafiya cikin daji ba ruwa ba ciyawa. Wato kun abin nan kun ga waɗannan wuta kenan wanda yake za ta zan amfani ga wanda a cikin daji yana tafiya, balle ma wanda a gida. Fasabbe.
فسبح باسم ربك العظيم.
To bayan an ce ma annabi fa abin nan an gaya masa waɗannan halayen mutane uku, sannan da na uku na waɗanda Allah anannu, waɗanda an kai musu gargaɗi lokacin da gargaɗi bai musu amfani, sannan an kace ma annabi haka bi bismi rabbikal azim, sai tasbihi da game da gode ma Ubangijinka al azim wanda an mai girma. Wato kenan tasbihi amfanin kai da gode ma Allah baka cikin su, ko kuma tasbihi yana hana mai son ka da aibi ya same ka. Kun gane ko? To ci gaba. Fala uqsimu.
فلا أقسم بمواقع النجوم.
Fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, ba kai na yi rantsuwa da wuraren faɗuwar taurari ba, ai la hajata an uqsima biha li tarawqin rasna, ba kai na yi rantsuwa da su sannan za ku ga ikon mu gare su ba. Bi asari haka gurabun su li wuluhil amri fiya, domin al'amari bayyane su ciki. Aw la za'idatun, ko la ake za'ida ce, ai uqsimu bi mawaqi'in nujum, kamar wata qira'a da ake cewa la uqsimu ba la ba fala uqsimu allati tadullu ala azmati Allah ta'ala wa qudratihi. Wato Ubangiji yana rantsuwa da makhluqai don ya nuna ikon sa ciki, ya nuna girman ikon sa ciki. Kun gane? Innahu
وإنه لقسم لو تعلمون عظيم.
Wato rantsuwa da wuraren saukar taurari na ƙasan, wato rantsuwa ne, ko kuma yana nufin nujumu ɗin nan ayoyin Qur'ani da an ka ɗora saukarwa nujumu nujumu lokaci lokaci. Wato wannan rantsuwa ce lau ta'lamun, da kun sani, azim wadda mai girma, ai law kuntum min zawil ilmi, da kun zan da cikin masu ilimi, la alimtum ilma hadal qasam, da kun san girman wannan rantsuwa. Lalle rantsuwa ce mai girma da kun sani. Ci gaba.
إنه لقرآن كريم.
Innahu laqur'anun karim, lalle shi qur'anin nan almatalu alaikum, wanda ake karanta muku nan, wato abin karatu ne wanda an mai girma mai daraja. Fi kitabi.
في كتاب مكنون.
Wato yana rubuce cikin wani littafi makanun wanda yake tsarai ne, wato mala'iku na tsaron shi, shine abin wa huwa al-mushaf, ko dai takardun qur'ani, ko aw lahu ko lahul mahfuz. Kun gane ko? Dan an ce abin nan mushaf wato yana da hannun mu kenan, dan ce lahul mahfuz mala'iku ke tsare shi. Saboda haka wato tsaro nan in yana mushaf Tsaro abin nan ma'anawi, domin Allah ɗaya ke tsare shi. Amma ina cikin lauhul mahfuz ma'anawi da hissi, wato mala'iku na tsaro, wani shaytan bai iya kai gare shi balle ya tsara, sannan kuma Allah na tsaron shi ma'anawi kenan. Kun gane ko? To la yamassuhu.
لا يمسه إلا المطهرون.
La yamassuhu, ba mai shafar shi fi Qur'ani illa al-mutahharun, sai waɗanda an ka tsarkake mala'iku. In an ka ɗauka kenan, wato shi lauhul mahfuz shi ne babu mai shafar shi sai mala'iku. Wato kenan bisa ga wannan fassara, Qur'ani da aka hannunmu da musulmi da kafiri kowa na iya taɓa.
An ɗaukar lauhul mahfuz.
Lauhul mahfuz ne.
Shi ne la yamassuhu.
Sai ne la yamassuhu, wato ya koma ga lauhul mahfuz.
Dalilin ya koma.
Ya koma ga kowa da iya taɓa.
Wannan takardu ba. Qur'ani.
Qur'ani, to. Aw allazina qaharu anhum, ko waɗanda sun tsarkake kansu ne ko da kafirci. Bisa ga wannan fassara, kafiri bai taɓa abin nan Qur'ani, wannan takardun da aka hannun kafiri bai taɓawa, da zan ce innamal mushrikuna najasun. Ashe kenan musulmi sun tsarkake kansu. Aw min al-khabati, ko kuma daga khabati kenan, in ya zan daga khabati, in ba ka da dauda ga jiki kana abin nan tabawa. Wannan kamar fassarar da an ka ce fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, in sun yi kashi sun ka wanke, sun ka karke za su wanke. Ashe kenan ba su da kazanta ga jiki. Wannan kenan kana iya ɗaukar Qur'ani ko kana da janaba ko kana da abin nan, in dai ba ka da kazanta ga jiki. In mutum bai da kazanta, in babu abin nan, yana yawa kana da janaba amma ba ka akwai tsafta ga jikinka.
A ita janaba kanta gaban ta ce Da jikin musulmi.
Ma'ana wuya ba. Ma'ana wuya.
Da jikin musulmi.
Shi ne kenan mutahharun kenan.
Eh, to ashe yana da janaba ba mudahhar ba ne.
A ko ga iri biyu ne. Abin nan da an ka ce la taqrab wala la taqrab la taqrabu fil masjid hatta yatahharna fa idza tatahharna fatuhunna min amarakum Allah. Tatahharna wanka kenan.
Dan sai an ce azar. Sai an ce musu azar.
Sai yawa.
Sai da an ce
A kenan da haila da janaba ai duk da suke.
To duk azar ne ai.
To a kenan an ɗauka wato an hadasi babba kenan. Hadasi babba wato mai janaba kenan bai ɗauka, mai ƙarami yana ɗauka. To amma mun koma ga mai kama ruwa kawai, shi ne da ne gona an yi tafaharu, wato wanda bai da karanta da jiki.
To ba su da ko janaba. Ba janaba.
Mutane yana yiwa ba su da wannan abu, sun yi tsarki sun kama ruwa.
Ba janaba.
Ba su yi alwala ba.
Sai a yawwa.
To hadasi ai iri biyu ne. Hadasi akwai babba, akwai ƙarami.
Ba su da babban, ba su da ƙarami, amma ba su da alwala ne. Wanda yake shi alwala inda akwai shi.
Eh, a wato alwala shine tafsiri na ƙarshe. Wato domin kan magana biyar ce ke.
Yawwa, yawwa, yawwa.
Kun fahimta? To wato abin nan na farko dai, wato a mai da lamiri ila ya masu ilmin mutahharun ga lauhul mahfuz, domin da an kace innahu laqur'anun karim La yamassu fi kitabin makanun.
La yamassuhu.
Kitabun makanun in ya lauhul mahfuz, wato kenan lamiri la yamassu ya komo kitabun abin nan, ya komo ga lauhul mahfuz. Saboda haka ashe kenan Qur'ani kowa na tabawa.
Kada kafiri.
Hada kafiri. Ɗaya kenan. To sannan na biyu, wato abin nan ya komo daga Qur'ani, saboda haka la yamassuhu zai komo ga musulmi, don an ce innamal mushrikuna najasun. Saboda haka da mai janaba da wanda bai da janaba kowa bai taɓa, in dai musulmi ne. Biyu, da mai kazanta ga hannu da wanda bai da kazanta. To abin nan na uku, wanda yake bai da janaba ba kuma abin nan bai da haila, shi ne la yamassu, domin an ce fihi rijalun, a'a, abin nan la taqrabuhunna hatta yatahharna fa idza tatahharna fatuhunna min haythu amarakum Allah. Uku kenan. Na biyu, wanda bai da kazanta ga jiki. Na huɗu, wanda bai da kazanta ga jiki, don an ce fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, nan kama ruwa ne bayan an sarke. To sannan na uku wanda ake, na biyar wanda ake iya yin sallah da shi, shi ne na ƙarshe, sai da alwala. Wala taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, la junuban illa abiri sabila hatta ta kasu. Eh, kana bacci.
Zai gaba da
Za mu tafi. Don haka yake a kawalu.
تنزيل من
Tanzilun min rabbil alamin, abin saukarwa ne daga ubangijin talikai. Tunda ubangijin talikai ya saukar da shi, ya kamata a girmama shi.
Da sanin wannan fassarori guda biyu. Da na musulmi ya samu ya yi aiki da
Eh, amma bai iya fatawa sai da wadda babu shakka gare ta.
Kada a ɗauka
sai da alwala. Amma ya halatta yaro ya ɗauka domin karatu. Kaga in ba bari ya ɗauka ba, abin ko ya yi alwala bai da niyya kamila.
Amma da ko yaro fa an yanke abin da
Eh, amma kaddarawa ne. Kaddara ya yi alwala. Yaro niyya shi ba kamila ba. Saboda ko ya alwala kusan babu. Haka ne. Mukallafin ne.
هذا الحديث أنتم مدهنون.
To, amma da hadar hadisi antum murin, to da wannan labari kun ka zan kuna walakantawa, wato nan ba ma an komo ga waɗanda da mutu ba, ku da addarai. Da wannan hadisi kuke abin da abin nan mudahana, ka faɗa da baki ka yarda, amma cikin zuciya baka yarda ba. Kun gane? Wa taj'aluna rizqakum.
وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون.
Wato ku sanya abin da a arzikin ku game da Qur'ani kawai, wato sai ku kare tashi dai. Domin ba ku da wani abin ne, kun ce da baki mun yarda mu musulmi ne, a bayan karanta Qur'ani ku ce a'a, bari an tada hankali. Wato ke dan abin da a arzikin ku game da Qur'ani kawai ku kare tashi. Wannan daidai ne gare ku? Falaula idza balagat al-huqum, to ku diba in kuna ganin abin nan, in kuna tsammanin abin nan mai sauƙi ne, to ku diba ɗan uwanku lokacin da kuke mutuwa da ɗan uwanku. Falaula danni idza balagat al-hulqum, lokacin da rai ta kai ga makoshi, ɗan uwanku wato yana rashin lafiya, rai ta komo ga makoshi za ta fita. Kun gane ko? Majararrihi wan nafsi bil fathi, wato hulqum makoshi. Kun san in mutum zai mutu sai ya zan jiki ya mutu har ya komo ga makoshi yana numfashi kaɗan kaɗan. To ku diba a lokacin nan kun kewaye ɗan uwanku kuna kallo ne cikin wannan tun da abin bai mutu ba. Wa anta yi da ilimi.
وأنتم حينئذ تنظرون.
Da ku da likitocin ku duka. Wa antum hina idin tanzurun, ku a lokacin nan kuna kallo kawai, likita bai san abin da zai yi ba, kowa ya zura ido. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum.
ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
To a wannan hali nahnu aqrabu ilayhi minkum, mu muka kusa zuwa gare shi da ilmin mu minkum da gare ku, walakin la tusiruna, amma ba ku da basira, ba ku fahimta, la ta'lamuna zalika, domin da kuna iya ku ƙoƙari ku riƙe tun da ku fita ba. Falaula.
فلولا إن كنتم غير مدينين.
Tarji'una.
ترجعونها إن كنتم صادقين.
To falaula in kuntum ghayra madin, dan in dai har kun zama ba ku mutuwa a tayar da ku a yi muku sakamako, tarji'una, garan ba ta fita ba, ko ƙoƙari ku riƙe ta kuma yadda jikin jiki ba shi sauƙi ba. Ay turduna nafsa ila al-jasad, kuma je ta zuwa ga jiki ba da bulugul hulqum, ba ta kai ga makoshi. In kuntum sadiqin, in kun zama ku gaskiya shi ma ba an kun ga abin da kun kariya na cewa babu wani shafin kiyama, kuma yadda ta ga jiki.
فأما إن كان من المقربين.
To in ya zan ba ku iyawa, kun sallama har ta ya hito, ɗan rai ya hito, to shi kenan kuma halin fa zai zan ɗayan uku, kamar yadda an ka zan ɗayan uku na duniya, haka kuma za a zan ɗayan uku na lahira. Fa amma in kana min muqarrabin, in ya zan cikin waɗanda ake kusantarwa annabawa ko waɗanda yake sun gaskata ko ni an taho mutum da alheri da gaskiya sun karɓa, sun yi aiki da ita, sun wa wasu wa mutane hukunci da ita kamar yadda suke wa kansu, to ni a hukunci.
فروح وريحان وجنة نعيم.
To su wannan da rai ya fita, farauhun, sai suna cikin hutawa, domin mutuwa ta yi musu ya ga komi, daga mutuwa komi sauƙi ne.
Wa raihana, sanan da abinci mai kyawu, wajen na na'ima, sanan da wurin kwana mai kyawu, aljanna ni'ima. Uku.
وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين.
To ga kashi na biyu, wa ma in kana min ashabil yamin, in ya zan cikin mutanen dama ne, fa salamun laka, lokacin da yake mutuwa sai a dora kenan amince tabbata gare ka min ashabil yamin, kana cikin mutanen dama. Kun gane ko? Min ajali annaka min, kana cikin waɗanda an ƙwarai, wato babu tashin hankali gare ka. Kun ga ba ba shi waɗancan uku ba, amma dai an ba shi aminci, an ba shi kenan lafiya, kwanciyar hankali. Wa ma in kana
وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم.
wani gurin To ga kashi na uku, wa ma in kana min al-mukazzibin, in ya zan cikin masu ƙaryatawa, ad-dallin, waɗanda aka tafi, inna ma hum bi af'ali, ya sunan tasu da ayyukan su, zajaran anha, don kada mutum ya shiga cikin su, wa is'aran bima awjaba lahum hadha al-azab, kuma don a kadantar da mutane abin da ke wajabta musu wannan azaba. Anna muqtal zahir, wato abin da bayyana ke hukuntawa an yi tsala a ce wa amma in kana ya ashabi shimal, in ya zan daga cikin mutanen hagu, lakin udila anhu lima zikira, sai an kace in kana min mukazzibin, in ya kun ga in ce in kana min ashabi shimal ba sai haka nan ba, sai an ka faɗi abin da yasa zan cikin mutanen shimal, ya zan cikin masu ƙaryatawa kwatattu. Kun gane ko? A to in ya zan cikin su, fa nuzulun min hamim, wannan faccare nashi abin da Allah ya fashi ruwan zafi, ya sharabuhu ba'da akali zaqum, zai tashi bayan ya ci zaqum, wa tasliyatu jahim, sannan da kunuwa cikin jahannama, dukhulun nar, shiga wuta. Wa hada tahkum bi, wannan kamar abin da izgili ne gare su ake musu. Kun gane ko? Wato magana ta kare, sura ta kare, kamar ga saura kaɗan ga takibi.
إن هذا لهو حق اليقين.
Inna hada, to wannan fa abu da an ka karanta muku na wannan sura na rabuwar mutane kashi uku ɗin nan, la huwa haqqul yaqin, lalle shi ne gaskiyar imani tabbatacce, wato kenan babu shakka gare shi, gaskiya daga wajen Allah, huwa haqqul yaqin.
فسبح باسم ربك العظيم.
Ko kuma shi ne sakamakon kowane nau'i daga cikin nau'ukan nan uku. Fasabbih, wato kai tasbihi ya Muhammad, bismi rabbikal azim, wato da girmama abin nan, tsarkake ka tsarkake sunan ubangijin kar abin mai girma. Ay sabbih bismi rabbika, ka tsarkake sunan Ubangijinka, mutalabbisan bihamdika lahu, alhali kana cewa alhamdulillah, li'annahu ja'alaka fil fariq al ala, domin ya sanya ka cikin jama'a na farko asabiqina al muqarrabin wanda ke kusantawa, waja'alaka aidan abladan, kai ya sanya ka kuma cikin su kai ne mahihici, waja'ala ummataka khayra ummatin, ya sanya al'ummar ka mahihici al'umma, wa tusawi jami' al'umma, ta daidai da dukkan al'ummomi. An ce abin sunnatu min al-awwalin wa sunnatu min al-akhirin, tilka tare da yawa. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. سورة الحديد مكية أو مدنية، وهي 29 آية، آية 29، وموضوعها الرئيسي بيان الإيمان اعتقادا وقولا وعملا. Wato in an ce imani sai ya tara waɗannan abubuwa uku duka sannan yake da amfani. Wajen itikadi yayi daidai da sunna, haka nan wajen magana yayi daidai da sunna, amalan shi daidai da sunna, kuma wajen aiki yana yi wa bil amwal da dukiyoyin mutum, wal abdan da jikunkunna na mutane fi sabilillah, kuma ayi aiki fi sabilillah, ayi aiki da suka ɗauka kan Ubangiji. To bismillah. To sabbaha Lillahi ma fi samawati wal ardi, duk abin da a cikin samai da ƙasa ya tasbihi ga Allah, aina zahu ya tsarkake Ubangiji. Kullu shay'in komi wa tasbihu tanzihu Allah ta'ala, wato abin da tasbihi ka tsarkake Ubangiji fi tiqadan wajen aqida, kada ka hada shi da kowa, wa qaula haka nan ga magana kuma kada ka hada shi da kowa, wa amala haka nan aiki amma la yaliqu bi janabi, kada ka tsarkake shi daga abin da bai dace ga wajensa ba subhanahu. Min sabahatil ardi, yayi mutum ya yawo cikin ƙasa, wal ma'i ko ya yawo cikin ruwa, ai zahaba ya tafi cikin ruwa ko ƙasa, wa abada fihi ma ko wato ya tafi ya yi nisa cikin su, shine ya iyo ko ya tafiya. Waji'a bima duna man tagaliban lil akthar, an kace wanda a cikin abin da a cikin ƙasa, domin abin da inda sama, domin abubuwa waɗanda abin da baya da hankali sai yake cewa abin da wanda da hankali wanda ake cewa an kace abin da a cikin ƙasa da sama, domin su sun tafiya marasa hankali, to har ma balle masu hankali kenan. Lahu mulku samawati wal ard.
له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.
Lahu mulku samawati wal ardi, Ubangiji shi da mulkin samai da ƙasa, fa inna kullu mujidu lahum, shine mai sabon mai samar da su mujidu ne. To wal mutasarrif fihi ma kuma shi ke tasarrufi cikin su, yuhyi bil insha'i, yana rayarwa ga halittawa, wai ne kuma yana kashewa ba da wato bayan rayarwa. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Ubangiji mai ikon yi ne ga kome. To huwa al-awwal.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
To huwa al-awwal, Allah shine na farko qabla kulli shay'in bila bidaya, wato babu da farko, wato kenan ya zauna babu komai tare da shi. Wal akhir kuma shine na ƙarshe ba da kulli shay'in bila nihaya, bai karewa har abada. Wa zahir bil adillati alaihi, kuma bayyananne ne domin abubuwa suna nuni gare shi cewa samanne ne, bayyananne ne. Wal batin an idrakil hawas, kuma wajen abin nan kace ga yadda yake, wannan hankali bai ya kai gare shi. Gabubuwa na sani wato idanu ko ɗanɗani ko abin nan bai kai gare shi. Wa huwa bi kulli shay'in alim, Ubangiji masani ne ga dukkan komai. To huwa allazi
هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير.
To huwa allazi khalaqa samawati, Allah shine ya halitta samai wal ardi kuma ya halitta ƙasa bi sittati ayyamin cikin kwanuka biyar shida min ayyamin dunya, awwaluha al-ahad wa akhiruha al-jumu'a. Thumma sawa al-arshi, sannan Ubangiji ya ɗaukaka kan al'arshi, wato in ya ban akbar khalqi al'arshi, wato al'arshi ne mai girman halitta Ubangiji. In an ce Ubangiji ya ɗaukaka fauka bisa gare shi, wato kenan ya haɗe komai. Istawa'un yaliqu bihi, ɗaukaka ko kuma daidaita wanda ya dace da shi, ba wanda ya san yadda hakikanin abin yake sai Allah. Ya lau ma yaliju fil ard, Allah ya san abin da ke abin nan ke shiga cikin ƙasa kamar ruwan sama ko matattu, wa ma ya kharju minha, ko kuma da abin da ke fita daga ƙasa kan nabatu wal ma'adin, domin waɗannan su ne ke fita daga ƙasa. Wa ma yanzulu min as-samai, Allah ya san abin da ke sauka daga sama kamar rahama shi da azaba. Wa ma ya'ruju fiha, da abin da ke takawa zuwa sama kal amali salihah, kamar ayyuka na ƙwarai. Wa huwa ma'akum bi ilmi, kuma Ubangiji yana tare da ku da ilmin sa, aina ma kuntum, duk inda kuke yana tare da ku da sanin. Wallahu ma ta'maluna basir, Allah masani ne ga abin da kuke aikatawa. To ci gaba.
له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Lahu Mulku samawati wal ard, wato mulkin sammai na Allah ne, wal ardi ko mulkin ƙasa na Allah ne. Wa ila Allah turja'ul umur, zuwa ga Allah al'amurra ake mayar da su, ay al mawjudat jami'a, dukan ai abubuwa kamanni zuwa ga Allah ake mayar da su. Yulijul layla.
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور.
Yulijul layla, Allah na shigar da dare fil nahari cikin yini, fa yazidu, sai yini ya karu kamar yanzu kuma sai yini ya karu. Wayan kusul layla, nan dare sai ya rage. Wa yulijul nahara fil layli, yana shigar da yini cikin dare, fa yazidu, shi yini ya karu, wayan kusul naharu, rana ta rage. Abin nan dare ya karu, rana ta rage kamar lokacin ɗari. Wa huwa alimun bi zati sudur, kuma Allah masani ne ga abin da cikin zukata. Ai ma fi abin da cikin asrar na asrai wal mutaqaddat, ko kuma ci da mutum ta ƙwarai ko mugunya. To ci gaba.
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه. الذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
To a yulijul layla wa ba'da an asbata al-adillati al-maqula, bayan ya tabbatar da hujjoji waɗanda yake da hankali yake fahimta suna cewa Allah shi adda sama, shi adda kaza, shi ke kaza, shi ke kaza. Wato waɗanda yake ana fahimta su da hankali ga samuwar Allah wasu sati da suwafinsa. Amara nasu bil imani, ya umarci mutane da imani da shi ta'ala wa bi rasuli, kuma ai imani da manzonsa. Fa qala, ya ce aminu billahi wa rasuli, ku imani da Allah kuma na cewa wato shi ɗaya ne abin bautawa, kuma ku imani da manzonsa. Ai dumu alal imani, ku dawwama akan imani da su. Na aw samalu tilka al-adilla, ko ku yi amfani da waɗannan hujjoji da an ka ambata al-mazkura li insha'il iman, don ku sabbar da imani cikin zukatanku. Wa qaw bil kalam ala al-infaqi fi sabilillahi bil mali. Bayan haka na aka yi ta aqidi, wato shi abin imanin nan bayan an yi shi, wato kenan sai a hada wato da aiki kenan, wato da dukiya da rai. Fa qaddama al-mala li sihbihi, an ka fara cewa ku yi imani da Allah, sannan baya kanan ku ciyar, domin ko kullum mutum ya yi rowa da dukiya bisa ga rai galiban. Fa qala, ya ce wa anfiqu fi sabilillah, ku ciyar da dukiyar ku wajen ɗaukaka wa kalmar Ubangiji, wato ku yi amfani da dukiyar ku ga abin da zai zan ɗaukaka kalmar Ubangiji. Yana yi wa mutum ya yi sadaka amma bai fi sabilillah ba. Ya eh idan an baka shi don ka kare ka daga yunwa, sadaka ce wadda an ka ba fakirai, inna masadaqatu lil fuqara wal masakin, wannan ba fi sabilillah ba, don waɗannan su ci rayu ne. Amma in ya za an ka yi abin nan, an ka ba malaman su yi karatu, ko an ka ba masu jihadi sai su yi jihadi, wannan fi sabilillah ne.
Amma da za mu Da za mu gane ko.
Eh. Ha, ga shi abin da cikin Qur'ani an yi daban-daban. Inna masadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina ala wal mu'allafati qulubuhum fi riqab wal gharibin fi sabilillah wa ibn sabil. A ce an nuna daban-daban ne.
A to in aka ba miskini don ya ce rayu.
Eh.
Don Allah ba?
Shi don Allah ne, amma kun ba zan fi sabilillah ba.
Kama a.
Domin wato wannan wani nau'i ne daga cikin sadaka, gidajen sadaka.
Idan aka ɗauko aka ba miskini ba Allah ne da abinci aka ce ga.
In wato yanzu an mai shi haka nan domin mutane sun hau duka waɗannan.
A wai akwai dai ladan ko?
Eh, akwai lada, amma ba Ba ka yi an don Allah, amma ba fi sabilillah ba.
Ai don Allah. Fi sabilillah.
A'a, wato fi sabilillah kullum ka yi don ka ɗauka, don ka yi wani gini.
To na iske marayu da Allah su mutu na ka abinci na ba. Sai a ce
Ba fi sabilillah ba ne.
A wai ba gini ba ne shi misali.
Ba gini ne fi sabilillah. Wato duk da haka wato alheri ne. Wato wani ɗaya ne, a'a, ɗaya ne daga cikin takwas. Wato abubuwa takwas ne zakka ana bayar da ita, ko ciyar da dukiya ana yin ta ga ɗayan abubuwa takwas. Ɗayan abubuwa takwas ɗin nan: ginin addini, Fi sabilillah.
To shi ne mutane ma abubuwa dina ga an ce wanda ya kashe mutum ɗaya kamar ya kashe
Wannan yayi alheri.
Kamar ya rama.
Yayi alheri.
To shi alheri
A ce kenan kaga fi sabilillah inda kamar misalin duk abu guda ne.
Abu guda
Ko?
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول وأنفقوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين.
Saurara. To ya ce bari in da wata min ma ko wato wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Ku ciyar daga abin da Allah ya ba ya sanya muku kuna masu abin nan khalifa. Wato in Allah ya baka dukiya ba ta ɗaya ga hannunka ba ta ka bace ta ce. Haka ne ko ba haka ba? Za ka mutu ka barta. To abin da ya baka ya sa ka khalifa a kai ka sarrafa shi, to ka ciyar inda yake ka ciyar. In ba haka nan ba sai an ce ba wani, ko kuma ka yi riƙon shi ba ka yi amfani da shi ba. Haka mutu ka abin nan ya zan abin nan in ya sa mutum wuta zai ce na baka ajiya, na ce ga yadda ake ajiye ta ko ga da za a yi da ita ba ka yi ba, saboda haka shiga wuta. Kun gani da hujja ko ba da hujja ba?
A ce a nan kuma akwai buƙatar haɗari da shi ne mutum ke kai wajen da kafirai suka kuma lura zuwa wurin.
Kamar yaya?
Kamar misali mutum da kuɗin ke kai Amerika misali, don kafirai sun kuma lura zuwa wurin.
Eh, wato abin akwai laifi, domin da ya aje ƙasar musulmi ka ko aiki da sun ka samu suna yi, ai kaga abin nan yanzu gashi da yawa mutum yana sanya musulunta, amma in ya musulunta masu kantuna ko masu abin nan kamfanoni waɗanda ke ba musulmi ba za su yi da shi. Wannan sai ya hana shi musulunta. Da a ce kowane yana da kuɗin abin nan duk kuɗin musulmi nan suke cikin ƙasa an yi kamfanoni ana aiki da su, da mutum nan ba wannan abu rikici ba zai zo mana ba.
To ina son ƙarin bayani malam, kamar tunda ana magana da zakka hayyo.
Eh. Eh.
Ga shi kuma hadisi ne yake shi ne hatsar da kai ra'ayi.
Eh.
Mai ajiye kai ra'ayi.
Eh.
Mai raba da ra'ayi.
Eh.
In ba zan gaba da daga zakka ba ne.
Ai to abin nan ko da ba ta yi ba, yanzu mu ba mu da kotu. A ce ƙara mu ce ba ta yi ba da ake ko ga koyi gaba ɗaya ba yi ba. Amanu minkum, wato waɗanda na yi imani daga cikin ku, wa anfaqu sun ka ciyar daga dukiyar Allah wanda ya sa cikin hannunsu, lahum ajrun kabir, suna da wata lada mai girma. Ba Usman Ibn Affan ɗaya ba, duk wanda yayi. Kun gane ko? Wa ma lakum la tu'minuna billahi. Shin ku jama'a me ya same ku ba ku imani da Allah? Ga hujjoji duk sun bayyana, babu abin da ya rage. War rasul yad'ukum, kuma ba bar ku haka nan ba, ga manzo yana kiran ku da tu'minu bi rabbikum, don ku imani da ubangijin ku. Wa kad akhadha mithaqan, kuma alhali Allah ya ɗauki alkawalin ku na cewa bayan da ya halitta ku za ku yi imani da shi. Ai akhadha Allah fi alimil ko dar alimil zariya, alimin zarri, wato lokacin da kuke alimin zarri, duk bayan da an ka halitta Adam an ka shafa bayansa, duk abin da ƴaƴan da za a haihuwa, mutanen da za a haifai da an ka fidda su, sun ka ɗauki alkawari. Hina ashhadu ala anfusihim alastu bi rabbikum, Allah yake ba ni ne ubangijin ku ba, qalu bala. To me yasa yanzu kuma ga ana tunatar da ku wannan alkawari, amma duk da haka ba ku yi? Aw bi iqrarikum bi kalmati shahada, ko yanzu ko yi kalmar shahada, mutum ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, sannan kuma ya komo ya yadda wannan alkawari da ya ɗauka. Wa huwa ahadun bi mithaqi lahu ta'ala. Ashe yin kalmar shahada nan ma'anarta mutum ya ce na yi alkawalin babu wata doka wadda zan bi ille dokar Allah wadda Annabi Muhammad ya zo da ita. To me yasa ba ku yi? In kuntum mu'minin, in kun zan dai mu'minai ko kuma masu san su da wurin bisa ga imani, fa ba da ne ku kai gauga zuwa gare shi. Wanda ya faɗa kawai da baki ya yana abin da ya ga dama, ba mumini ba, sannan kuma ba abin nan ba, ba na ƙwarai ba. Kun gane ko? To ci gaba. Eh, ci gaba. Huwa alladhi
هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من إن الله بكم لرءوف رحيم.
To huwa alladhi nazala ala abdi ayatin, Allah fa shine ke saukar da ayoyi ga bawansa, ayoyi nan bayyanannu don ya nuna muku yadda ake imani da shi kuma yadda ake nuna muku yadda ake amfani da dukiya. Li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, dan ya fidda ku daga dokai na kafirci ila nur zuwa ga hasken imani. Wa inna Allaha bikum, kuma Allah game da ku, wato wajen fidda ku daga kafirci zuwa ga imani, la ra'uhum mai rahama ne, rahimu mai jin kai gare ku. To ci gaba.
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير.
To wa ma lakum ba da imanikum, me ya same ku bayan imanin ku Allah ta ku ba za ku ciyar da fi sabilillah ba? An ce me ya hana ku imani da Allah ba, ga manzo na kiran ku bayan kun yi alkawali kuma, to bayan kuma imani ne zai hane ku kuma abin ba za ku ciyar da fi sabilillah ga dawa kalmar Ubangiji, alhali dukiyar nan ba ta ku bace, kuma da an kasa ta cikin hannunku ba za ta dawwama har abada cikin hannunku ba. Walillahi mirasu samawati wal ardi, gadon samai da ƙasa na Allah ne, za ku mutu ku bata ga hannun Allah. Ko nan da ko bima fihi ma da abin da cikin samai da ƙasa duka nashi ne, shi ke gadon su. Fa yasulu ilaihi amwalukum min ghairi ajalin infaqi, saboda ashe da ya sama dukiyar nan ga hannunka ka bari har ya kan mutu baka yi amfani da ita ba, kenan ladar ciyarwa da yake kai ka tsare baka yi ba, ka mutum ya mutu kenan babu ladar abin ciyarwa. Bisa lafi malo an faqatun fatujaru, banda inda ya zan kun ciyar sai a ba ku lada, ko da yake dukiyar ta Allah ce ta yadda yake sai ka mutu ka samu lada. ثم ذكر أجل المنفقين، sannan ga ladan masu ciyarwa. Fa qala ya ce la yasawi minkum man anfaqa min qabl fatih, duk wanda ya ciyar daga cikin ku gabanin a ci Makka, wa qatal, sannan yayi jihadi ga ɗaukaka wa kalmar Ubangiji, to ba su daidaita da wasu. Wato kenan musulmin farko waɗanda sun kai imani sun ka ciyar da dukiyoyinsu tun gabanin a ci Makka, gabanin musulunci yayi ƙarfi, to ba su daidaita da wani. Ulaika a'zamu darajatan, waɗannan su amma girman daraja min alladhina anfaqu, bisa ga waɗanda sun ka ciyar min ba'd, wato bayan cin Makka, wa qatalu, kuma sun kai yaki. Kun gani kenan duka sahabbai ne, duka sun yi aiki, sun yi imani da annabi, kuma sun ganta, sun yi sallah baya gare, sun yi jihadi, sun ciyar da dukiyoyinsu, amma ba kamar na farko ba. Domin na farko su a lokacin nan ko kace musulmi kai musulmi ne, wato abin tsoro ne. لأن الفريق الأول domin jama'a farko ma fa'alu ko ma fa'alu abin da sun ka aikata kana qabla izzatil islam, akwai alif ma fa'alu abin da sun ka aikata kana qabla izzatil islam, gabanin ƙarfin musulunci, wa izzati alihi, da ƙarfin mutanensa. Wa kana zalika fi waqti al-hajati ila an-nasrati bin nafs wal mal, wannan ya ban lokacin da ake neman buƙata kenan, ana neman abin nan, mutum ya ba da ran sai ya ba da dukiya. Wa hum sabiquna al-awwalun, su ne na farko min al-muhajirin wal ansar. Kun gane ko? Wa amal fariqu Thani, amma jama'a ta biyu, fa innahum fa'alu ma fa'alu, sun aikata abin da sun ka aikata min ba'da fatai, bayan an ci Makka. Fa ma fa'aluhu kana ba'da zuhuri din, abin da sun ka aikata ya zan bayan bayyana addini ya rinjaya. Wa dukhulin nasu fihi abwajan, bayan mutane sun tsora shiga jama'a jama'a. Wa qillatil hajati ila nas, kuma da ƙarancin buƙata zuwa ga mutane wal qital da yaki a lokacin. Saboda kashe na farko sun ji. Wa kullum wa'ada Allahu al-husna, amma dukan dai waɗannan na farko Allah ya musu alkawali zai ba su abin da ya fi kyawu, aljanna. Wallahu ma ta'maluna khabir, Allah masani ne ga abin da kuke aikatawa. Fa yujazikum bi, to kun gani kenan Wato su waɗancan na farko hatta cikin sahabbai din babu kamar su. To bayan haka nan su sahabban duka waɗanda sun kai imani kuma sun kai sallah bayan annabi, sun ka ciyar da dukiyoyinsu lokacin annabi, bayan su babu wani mutum wanda zai yi daraja irin ta. Kun gane ko?
Balle a ce mutum zai kai annabi.
Allah sauƙaƙe.
Har da
لأن ما فعلوه ne. لأن الفريق الأول ما فعلوه كان قبل عزة الإسلام. Mu ci gaba. Man da alladhi yuridu.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
To man da alladhi yuridu, wane ne ke ba Allah rance? Domin in ka ciyar da dukiyarka fi sabilillah kamar ka ba Allah rance ne. Wane ne zai ba Allah rance qardan hasanan, rance wanda yake mai kyawu, bi an yunfiqahu lillahi, ciyar kuma don ba don ayabe shi ba, don Allah kawai. Fa yudaifuhu, wato in mutum ya yi haka nan Allah zai ninka masa shi. Da wata kira yin da ke lahu, shi ninka masa min sab'a mi'a ila akasar, daga 700 farko zuwa ga abin da ke yawa. Li'anna al-infaqa fi sabilillah yabtadi'u tanqihu fihi bi sab'i mi'a. In da mutum ya yi don an fi sabilillah kawai ka kalmar Ubangiji, to zai fara daga 700, kama zakarahu fil baqara, kamar yadda ambata cikin suratul baqara. Wa amma al-infaqu fil khair, amma ciyarwa ga alkhairi al-akhir na daban, fa huwa min ashari, zai fara daga 10, kama fil an'am, kamar yadda yake cikin suratul an'am. Kun gane ko? To wala hu ma'al mudafati, bayan an ninka ma mutum kuma yana da ajarun karim, wani lada wanda yake ta karimci, muqtarinin bihi da ridan wa ikbal, wanda yake akwai yarda Allah, akwai abin nan fuskanta Ubangiji gare shi ya karɓa bayan rin in ya wacce, sannan kuma Allah ya ce in ko wannan don kai abin da nake to ci gaba.
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ذلك هو الفوز العظيم.
To yau mataral mu'mini, ka ambaci ranar da za ka ga mu'minai maza wal mu'minati da mu'minai mata, yas'a nuruhum, hasken su yana tafiya baina yadihim, gaba gare su. Wa yakunu bi aymanihim, wato abin shi hasken nasu wato wajen daman su. Wa yuqalu lahum, kuma na a tsora ce musu bushrakum yawma jannati, abin da abu shara ku yau ga aljanna tajri min tahtiha al-anhar, ruwa na gudana ƙarƙashin ruwa, khalidina fiha, kuna masu dawwama ciki. Zalika huwa al-fawzul azim, wannan shine babban rabo wanda an mai girma. Wato ga haske suna tafiya, sannan kuma ana biyar su da wannan magana don kada su ji tsoro, domin mutum bai bari yin tsoro sai ya shiga aljanna. Don yana yiwuwa wani ya fara da kamar da abin nan ya fara tafiya da haske, sai haske ya dace kamar ga shi nan tafe. Eh, ban ji ba. A ƙarƙashin aljanna. To ci gaba.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم، قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من
Yawma yaqulu almunafiqun, lokacin da abin nan munafiqai maza ke cewa da munafiqai mata, su dora talin da bina amanu, su dora ce mu mu'minan ƙwarai, unzuruna na kata da zin nurikum, ku jirai mu mu yi amfani, wato mu tsasa daga hasken su. Wato in an fara bayan hisabi, duk wanda ya da'awan Islam zai samu haske ya fara tafiya da shi akan sirati. Bayan an fara tafiya mu abin nan munafikai sai hasken su ya rushe, wato ya bice. Sai su ɗora ganin waɗannan mu'minai da ke tafiya da haske, sai ku dakata mana da shiga cikin hasken ku ne tafiya. Ilar ki sai a ce a'a, ku koma abin nan wankan da su ku nemi wani haske, kowa da nashi yake tafiya, ku kun baro na ku can baya, ku koma ku nemo su. Shi kenan sai su koma tsammanin abin gaskiya ne. Fadri bainahum bisur, sai a buga tsakanin su da wani abin nan katanga, wani garu tsakanin su. Hajibin shamaki bainahum ma tsakanin su. Wa qila huwa surul araf, shine abin nan garu araf. Lahu babu, suna da ƙofa, batinuhu fihi rahmatu, abin nan cikin sa cikin rahama yake daga wajen mu'minai kenan, nan ne aljanna za su zama. Wa zahiruhu, ban tawa ta wajen da an kare munafikai, min kibali al-azab, da can wajen azaba take ko wuta take. Yunaduna malam lakum ma kun, sai waɗancan munafikai su dora kira, haba mutane, ba ku dan ce tare muke muna sallah tare fi duniya ala tsari, tare muke cikin abin nan duniya da aikin ta'a. Qalu bala, ce eh haka kun ka nuna muna. Yaqulu almu'minun bala, haka ne, kar kuntum ma na kun tare da mu da zahir bayyane, walakin nakum fatantum anfusakum, amma ku kun fitine kanku da munafiki, wa tarabbasu, kun kai jinkirin wata musiba ta same mu, wato kullum ƙoƙarin kuke wata musiba ta same mu. Wartabtum, kuka yi shakka ga addinin musulunci, ba ku yi da kyau ba. Wa gararkum al-amani, sannan gurace gurace sun ka ruɗe ku, hatta ja amrullah, hatta ja amrullah, har umarnin Allah ya taho da mutuwa kun ka mutu. Wa garrakum billahi al-gharur, sannan shaytan kuma ya ruɗe ku da Allah, kun kuma kamar ba gaskiya ba ne. Idan mun bi addini zalla ai ba za a zauna lafiya ba, a bari har kun ka mutu cikin wannan hali. Ko wannan shi ne ya same ku. Fal yawma.
فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا، مأويكم النار، هي مولاكم، وبئس المصير.
Fal yawma la yu'khadhu minkum fidyatun, yau dai ba a karɓar ta fansa gare ku, ba a son fansa gare ku. Wala min alladhina kafaru, haka nan da ku da waɗanda na kafirta duka ba a son wata fansa gare ku, ku kun ka halaka. Ma'awakumun nar, makomaku da wuta, hiya maula ku, kuma ita ce mai tara ku, kuma ita ce auladi ku ne kan cancanta da ku. Wa bisal masir, sir wata wuta ta zama koma. Wannan duka cikon maganar mu'minai ne waɗanda aka kiran ya don su tsaya su taimake su. To ci gaba.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Wa min al-imani, akwai daga cikin imani al-inqiyad al-batini, mutum ya yarda cikin zuciya. Wa huwa al-ikhlas, shine tsarkake komai za kai aiki don Allah, ikhlasul amal, tsarkake aiki. Faka annahu ba'da dhikril munafiqin, bayan ya ambaci munafiqai wa aqibatu amrin, da ƙarshen al'amarin sa ranar kiyama, kale ya ce alam ya lil ladina amanu, lokaci da yi ba ga waɗanda sun kai imani, an tashar qulubuhum, zukatan su su kankan da kai, su yi sauƙi li zikrillah, ga ambaton Allah, wa ibadiru ila amali ta'ati bil qawli, wa su gaugawa da yin aikin ta'a da magana da aiki. Kun gane ko?
Wa ma nazala bil haqqi, kuma da abin da ya sauka na gaskiya shine Qur'ani, fa ya'malu bima fi, aiki da shi. Lokaci bai yi ba su yi aiki da duk abin da cikin Qur'ani. Wala yakunu, kuma lokaci bai yi su kada su zama kalladina utul kitaba, kamar wadanda an ka ba littafi min qablu, gabanin haka, wato kamar Yahudu da Nasara wanda yake an ka ba littafi, fa qala alaihim al-amr, zamani ya tsawo gare sun ka bar littafin su kuma sun ka manta da annabawan su, fa qasar qulubun, zukatan sun ka bushe, lam tanim ba su yi taushi ba da zikir da yan karanta musu littafin Allah. Wa kathirun min fasiqun, kuma wasu yawa da gare su fasikai ne an ta'ati da garin ta'ali qabla qulubihim. Wato ashe kenan idan mutum ana karanta masa ayoyin Qur'ani da kunce-kuncen Allah bai damu ba, sai zuciya shi sai ta ƙara abin bushewa, sai ya koma kamar Yahudu da Nasara. Ko ana sallah bai damu ba, har yan ana karatu wanda ce ku ga abin da Allah yake ce ka je na sa da hankali. Na to Allah sauka ce. Imani.
اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون.
To ilamu ayyuhal mu'minun, ku sani ya ku mu'minai, anna Allah yuhyi al ba'da mawtiha, Allah na rayar da ƙasa bayan mutuwarsa, ta zan busassa sai a ruwa tuni ya taho. Wa kadhalika yaf'alu bi qulubikum, haka kuma yake aikatawa da zukatanku. In an ka ce ga hukuncin Allah kai aiki da shi, sai imani ya tsira. Kun gane ko? Ya rudu ila al-khushu' bil dhikr, yana mai da abin nan zukata zuwa ga kankan da kai da zikiri wa tilawa da karatun Qur'ani wal amal bil Qur'an, da aiki da Qur'ani, kamar yadda yake rayar da kasa da ruwa. Wa qad bayyana lakum al-ayat, Allah ya ce lalle mun bayyana muku ayoyi masu nuni ga ikon mu, bi hada, da wannan, wa gairihi, da wannan sa, la'allakum taqilun, ko za ku yi hankali da kai ka kamu da ɗauko ku don hankulan ku su cika, domin duk wanda an kace ga abin da Allah ya ce ya tsora tunanin wani abu, to hankalinsa cikakken ba cikakke ba ne. To taho.
فقرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر.
To ga kina da wata tafi innal musaddiqin, waɗanda yake masu gaskiya, masu gaskatawa, waɗanda suka gaskata abin da annabi ya zo da shi, maza, wal musaddiqat, da masu gaskatawa mata, allati suka ko suka sakana, waɗanda yake sun gaskata abin da ta hadisi sadiqin min at-tasdiq ay al-iman, wa aqradu Allah qardan hasana, sannan suka ranta ma suka Allah, suka ba Allah rance, rance mai kyawu. Wannan zai koma kenan ga dukiya, raji'un ila dhukur wal inath, domin dalili da yana haɗa su duka gadi. Kun fahimta ko? A ne za a kula waɗanda na yi haka na za a ninka musu ladar, za a ninka musu wato rancen da sun ka bayar, wato za a ninka shi lahum gare su, walahum ajrun karim, bayan an biya su kuma suna da wata lada ta karimci, sai a ɗebo a ce wannan don kun bi ɗai kun go. Kun gane ko? Bayan an biya su sun ce eh an biya, an ninka kuma, bayan haka nan suna ce to wannan kuma don bin don da'a. Kun gane ko? Eh, bonus, aiki da da'a. To ci gaba. Walladina amanu.
والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
To wallazina amanu billahi wa rasulihi, waɗanda sun kai imani da Allah kuma sun kai imani da manzanninsa, domin in ka imani da manzo guda ka imani da duka. Ulaika humu siddiqun, waɗannan su ne siddiqai. Abinda siddiqi wanda ya kai iyaka ga gaskatawa, wato ita ce daraja mai ɗaukakar daraja ta musulunci in ba annabci ba. Kun gane ko? Wa shuhada wanda rabi kuma su ne shuhada, su halarta su wajen ubangijinsu alal mukazzibina ko su ne masu shaida ga masu karyatawa na al'ummomi, a ce ga su wani su ne masu shaida bin cewa wato waɗannan ba na ƙwarai ba. Wa Lahum ajruhum wa nurun, suna da ladar su kuma suna da hasken su kamilai kamilai ne. Walladina kafaru, waɗanda sun ka kafirta su kuma, wa kazzabu, suka ƙaryata, bi ayatina, sun ƙaryata ayoyin mu, sun ka kiyarda da su ko sun ƙaryata wahdaniyya, ayoyi masu nuni ga wahdaniyatina. Ulaika ashabul jahim, waɗannan su ne mutanen wuta mai tsananin kuna, ay annar la yufariquna, ba su rabuwa da ita abadan, domin ba abokin mutum bai rabuwa da shi har abada. To ci gaba.
وبالآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
To lamma zakara halal fariqaini, ba lokacin da ya ambaci halin jama'a biyu fil akhirati, na ƙwarai da waɗanda an muyagu. Haƙar umurar duniya, abin da aka yi rana walakanta muna harkar duniya, mimma la yatawassalu bihi ila al-fawz al-adil, amma a harkar duniya wadda ba ta kai mu ga rabo wanda yake mai jinkiri. Li'annaha, to bi'anna, domin ita duniya, mimma la yatawassalu bihi, sai a cikin abin da ba a saduwa da shi ila al-fawz al-adil. A to bima ba abin nan ba duka ba, domin aikin duniya wanda ka yi sabbi abin da Allah yake, wannan ana saduwa da shi zuwa ga abin nan rabo babba. A sai kenan in mutum ya duba abin da an ka ce ba shi ne kenan ayo an ka wala, shi ne ake walakantawa, domin an ce duniya godiya ce ta lahira, ita ce take hawa zuwa lahira, a ce tana da amfani. Amma in mutum bai bi inda Allah yake ba, kenan ya bi mugun hanya. Mimma la yatawassalu bihi ila al-fawz al-ajil bi an bayyana annaha umurun khayaliyya, wato ita duniya kamar abu ne na kaddarawa da ka qalilatin, mai kaɗan na amfani, shari'atul zawal, mai gogawa gushewa. Fa qala, ya ce ila mukusani annama al-hayatud dunya, innama al-hayatud dunya, wato rayuwar duniya ba komai ba face da ibn wasa ce. Ai wa huwa kullu ma lam yuqsar bihi wajh Allah ta'ala, duk abin da mutum bai yi nufin neman yarda Allah da shi ba, min amalin na aiki, au tarkin ko barin aiki, wa amwalin ko ɗaya dukiyoyi, ba ne ko ɗaya, ba ka yi niyyar abin nan su taimakon addini da waɗannan ba, to shi ne rayuwar duniya kenan. Shi ne wasa kenan, la'ibun, duk wannan la'ibun wasa ne. Wato yusibun nasu ya tabu nasu ya mutum, mutane na wanda kansu dukkan ƙwarai. Isaba tibyani fil mala'i min ghairi fa'ida, kamar yadda ya riƙe wahal da kansu, ku diba yadda yan dambe ke yi da masu kokowa, yadda suke wahal da kansu.
Ai akwai kuɗin da suke samu wanda ya yi
Kuɗin nan yan sun ci wani da mai rani za a tafi. A wato idan amfani.
Ai in dai ba da amfani.
Shi kenan wala hawan eh.
A sun ce cikin hadisin nan ne na
To wannan abin nan wanda ya kashe wani dai ya kamata kashe shi.
Ai ba kashewa na faɗa ba ne, wannan wasa ne.
A'a, akwai kashewa sai ya faɗi. Wannan kaga ba alamawa.
Ai mutuwa har lahira.
Sai kuɗin da zan samu. Amma wanda ya kashe wani har lahira da gangan.
Ai ba da gangan ba ne.
A da ne
Wasa ne don bai samu da
abin da za ka ji makokin mutum da mutane abin da kaddara mutum ya ɗauki sanda da wasa ya doki wani ya faɗi mutu.
babin wasa ne. To ka zo na faɗa ne.
A a zama abin nan malikiya kai abin nan kashi ne.
Sai biya biya.
Da kashin da gangan ne. Wala hawu kuma a harkar duniya wasa ce, wasa abin da an wasa kana yi ba ka san amfanin ta ba. Ka wahala kawai. Sannan abin nan lahu don ɓata lokaci. Wazinatun kuma kawa ne, kalma la tuku hasana, kawai mutum ya sa su ayi masu kyau sai na takama.
Wal marakib bahiya, ko kuma abubuwan hawa waɗanda yake dawaki masu kyawu ko manyan motoci. Wal manazil rafi'a, ko gidaje na ɗaukaka. Wato in ya zan wato mutum ya yi ba don Allah ba, don dai a ce yana da. Wannan ba komi. Wata ba kuma da alfahari tsakanin ku bil ansabi, mutum ya ce ai ni dan wane ne ko dan wane ne, wato daga alfahari ne da dangantaka. Wata kafirin fil amwali, kuma da alfahari da yawan dukiya, wal auladi da ƴaƴa, ai al-istigal biya, wato shagala da dukiyoyi da ƴaƴa. To duk wannan wanda ake ce wanda mutum ya yi bai niyyar ɗaukaka wa kalmar Ubangiji da su ba, to kamar talabijin, kamar girgije ne, kamar ruwa a adabal kuffara na ba wanda ya ba da kyawa ga manoma, wato ya yi ruwa kamar an yi ruwa mai kyawu ya sauka, iri ya fito da kyawu, manoma sun kaga kyawa, sun mai hiji bayan haka nan, bayan ya fito ya yi kyawa sai ya bushe. Eh? Eh? To, kuma ta'atu, amma ayyukan ta'a, wa ma yu'inu ala da kuma abin da mutum ya yi don ya amfane shi da aikin ta'a min malin na dukiya wa ladin da da'a, kamar umurul akhirati, wannan na al'amuran lahira ne. Wa fil akhirati azabun shadidun, kuma cikin lahira akwai azaba mai tsanani ga wanda ya zaɓi duniya a kanta. Wa magfiratu min Allah, kuma akwai wata irin gafara daga Allah da wurin wani da yarda ga wanda ya zaɓi lahira akan duniya. Wa mal hayatud dunya, sannan rayuwa ta kusa ta duniya ba ta zamo ba illa mata'ul ghurur, sai jin daɗin ruɗi ne kawai. Ai a duniya nafsu, duniya kanta gururun ruɗi ce, la hakika ba da hakika. Wa tamatu biha huwa al-ikrar, jin daɗi da lahira kawai, mutum bai tuna lahira, bai tuna Allah, shine ruɗuwa. Ka tu'matin tufa biha shatin ila mazaiha, kamar misalin za a ɗauki akuya a kai ta wurin yankewa, ka nuna mata hoge, ka ɗora bi tana ci tana ci tana ci haka kai wurin yankan ta ka yanka. Wato haka kenan wanda ya ɗauki harkar duniya ita ɗaya an gaba gare shi, to kamar haka yake. Ko kuma wato masu kamun kifi sai su sa wani ɗan hoto a jefa sai ya haɗe, yana tsammanin ƙwarai abin ƙwarai ne, sai a jawo shi. Kun gane? To Allah ya ya inda za ku ɗora yi, to kada ya zanga harkar duniya, ya zanga a ta lahira, kamar gashi nan to sabiqu.
سابقوا إلى مغفرة
Surorin na suna tsanani.
عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
To maimakon ku ɗora alfahari da dukiya da ƴaƴa a kan banza, to ku yi tsera, ku kai ku yi alfahari ila magatin zuwa ga neman gafara ne da dukkan daga ubangijin ku, wato ku yi abin da zai wajen muku gafara, wato na tuba daga zunubi. Wajen natin kuma abin da zai wajen muku samun aljanna, ai ma yujibul jannata, abin da ke wajen da aljanna. Wa huwa la fi'lu ta'ati, shine ai ayyukan ta'a. Wa qila sabiqu ila ma kuntum biha, sai gaugawa zuwa ga abin da aka aza muku na aikin ibada. Fa tadkhul bihi ko tadkhul bihi tauba wa ghayruha, saboda haka da tuba da wani tuba biya shiga ciki. To in kun samu shiga aljanna, menene girman gidan aljanna wanda za a ba mutum? Arduha, faɗin aljanna, ka ardi sama'i wal ardi, kamar faɗin sama da ƙasa ne. Law wusilat ihdahuma bil ukhra, ba an tara faɗin ƙasa da sama an mai su gida guda, to duk shine faɗin aljanna. Uidda lil ladina amanu, ita aljanna an yi tattalin ta don waɗanda sun kai imani da Allah wa rasulihi da manzanninsa. Zalika samun aljanna qala lillahi ta Allah yutihi man yasha, yana ba da wannan kyauta ga wanda ya so. Wallahu dhul fadli al-azim, kuma Allah ma'abucin kyauta ne mai girma. Ay fala yaqudu minhu at-tafallul bi zalika, ko bari ganin girman da kace ya za a ba mutum haka, ya ce a'a, Allah ya haka nan. Kun hanga ko ma'abucin falala ne din haka. Wa in azama qadaru, ko da yake girman sa yayi yana ba mutum ba bai damu ba, sai dai ka bi abin da yake. To ci gaba.
Wannan
أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها. إن ذلك على الله يسير.
Ma asaba min musibatin, wato wannan sa ta'ala ala annahu la yajuzu lil muslim, Allah ya falkar da ayat da aka ce cewa ba ya halatta ga musulmi mumini an ya turka amal ta'at, bar ayyukan da'a, li khawfin, don so li khawfi ko musibatin, don aukuwa samun wata musiba mutawaqqa a wanda yake ana tsammanin ta auku, nake in mun yi kaza ga abin da zai auku. Wajibi ne ku yi gwargwadon yadda hali ke ɗauka. Wato bi kauli ma aka min musibatin, wata musiba ba ta samu ba cikin kasa kamar fari, wala bi amsin, ko wata musiba ba ta samu ba cikin kawunan ku kamar rashin lafiya, wa bakal wanda rashin ƴaƴa, aw mal, ko rashin dukiya, ba ta samu ba illa fi kitabi, fa sai suna cikin littafi, min qawli annabi gabanin muhallisa ta. Wai qala fi ne matkaba haka nan ni'ima ma wadda Allah ya yi ma nuhi, to kane a halitta ta, wato tana nan rubutu cikin littafi. Inna zalika Allah ya fi, kuma wannan ga Allah abu ne mai sauƙi. Saboda haka wato kullum kai aikin ibada gwargwadon iyawarka, ba sai kai abin da ya yi ƙarfin ka ba, ba sai ka je wa kanka ga halaka ba, a kai yadda kake iyawa. Fattaqullaha mastata'tu.